Na tushen guri, Dala sun kasaita, Dala sun cancanta, Dala tushen birni, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun kasaita.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Sannunku da zuwa, kun ƙaraso?
Allah ya taimake ka, mun ƙara su.
Mun ƙaraso.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To ga abin sha kuɗan fara taɓa.
Ba komai, ba komai, ai mun sha.
To a gara mu gama da wannan ya fi muhimmanci.
Mun ka sha.
Kai Donatus, ka musu abin shan nan.
Mun ka sha abin shan nan, giya za ka sha.
Ƙwarai kuwa, kaga su ba mu san irin wanda suke sha ba.
Eh mana.
Donatus, na ce ka miƙo musu abin shan nan.
Su dai su sha nasu.
Ai ba komai, ai ba komai, mun gode, a ƙyale kawai dai abin da ya kama dai shi ya kamata a ce mun zo mun yi ƙwarai.
A ai mun gode, mun dai gama wannan ranka daɗe. Idan muka gama sai
Abubuwa da Razdan yake yi, mai girma Razdan yake a jihar nan, abubuwan sassan barka.
Ƙwarai da gaske, gaskiya ne.
Ana yabawa a gari, ana
A sosai ma kuwa.
Allah ya taimaki waziri.
yabawa, al'umma na yabawa.
Mm.
Ya yi kyau.
An gyara ginin masarauta, an shafa makuba,
Mm.
an kai karauni masallaci ba adadi,
Mm.
Ƙwarai kuwa.
ita kanta ganuwa ba a bata a baya ba.
ganuwa an mata makuba,
Mm.
Ƙwarai kuwa.
gonaki da an gyaggyara, an ba da iri, talaka na jin daɗi.
Allah ya taimaki waziri. Mm.
Komai ya dawo hayyacinsa.
Da komai ya da hayyacinsa. Wannan ƙoƙari
Na'am.
Kyau, haka muke so dama.
ne da Razdan, da mai girma Razdan yake yi, ana yabawa.
Dole a yaba kuwa.
Al'umma sun ce a yi godiya.
Ƙwarai kuwa.
Al'umma sun ce ai godiya.
Ba damuwa, haka dama ka san damewa al'umma aiki muka zo wannan kujera.
Kuna kuma yi.
Haka ne, ai kuna iya ana yabawa.
Na'am.
Hakan ne yasa ma muke tunanin mai girma Razdan zai amfani da ƙwarewarsa da basirarsa da hangen nesansa wajen zaɓen sabon sarki a masarautar birnin Dala.
Na'am. Wannan gaskiya ne, Allah ta
Allah ya taimaki waziri. Wannan haka yake.
Kamar yadda mai girma Razdan ya sani, an ba mu umarni mu tato mutane uku daga cikin dukkanin masu neman sarautar nan.
Wannan haka yake waziri.
Mun zauna, mun tattauna, mun yi nazari, mun yi bincike, mun tantance mutane uku, wanda kuma zan bar shi madaki da sarkin daki su yi bayanin hanyoyin da aka bi aka kasan Allah ta su kasan jiki da jini, tasowar ma in man da fadar ka za a zo, ai ba za mu iya motsawa ba, to amma saboda mu girmama ka,
Allah ya taimaki waziri.
Shekaru sun ja.
in shekaru sun ja, gware gware mu yi mu ma mu miƙa musu, mu koma 'yan shawara kawai. A yi wa mai girma Razdan bayanin yadda al'amura suka kasance.
To a ranka daɗe, kamar yadda aka sani bisa al'ada akan zaɓo waɗannan mutane guda uku a cikin waɗanda suka gaji wannan masarauta.
Na'am.
Idan aka zaɓo kuma za mu kawo ma kai kuma za ka fitar da wanda ya fi cancanta ko kuma wanda aka ga cewa zai taimaki al'umma. Kuma tuni mun gama wannan zaɓe kamar yadda al'ada ta tanadar ta masarautar Dala, wato muna ɗaya daga cikin waɗanda za mu fitar, kuma mun fitar kamar yadda kuma al'ada ta ce muka kawo ma. A cikin wannan hula ma akwai sunayensu kamar haka: akwai ɗan maji, akwai Tanimu Dari, akwai kuma Ciroma.
Su ne wanda kuka zaɓa kenan.
Su ne waɗanda muka tantance kamar yadda al'ada ta tanadar mu haka.
Kun tabbatar kun duba ingancinsu da kamala ko?
In Allah yadda a cikin waɗannan da muka fitar kowanne aka zaba, insha Allah al'umma za su ji daɗin sa.
A cikin su ukun nan zaka iya faɗa min kamar ingancinsu kowane daban-daban na ji da nagarta?
Mai girma da wannan mutane da aka tantance aka kawo, kamar yadda muka yi, kamar yadda shi madaki ya bayani, an tsaya an tantance, an rere, an tabbatar da ingancin su. To na farko dai wanda muka tantance zai muka tabbatar ba shi da matsala shine Ciroma. Shi ne wanda muka fara tantance shi kuma ka tabbatar cewa an wanke shi, ba shi da wata matsala kwata-kwata a tare da shi. Ingancin sa wato na farko ya cancanci ita wannan sarauta saboda kakansa yayi, babansa yayi, kaninsa yayi, kuma sannan gashi na kula da addini kamar yadda mu ka'idar wannan masarauta ta mu take. To duk wani abubuwa ya cancanci a ce ya zama shine wanda zai gaji kujerar shi marigayi.
Sai wata matsala kawai da yake da isa, ya taɓa zuwa turu. Ƙwarai kuwa, wato an taɓa kai shi gidan mahaukata, irin mutanen da ƙwaƙwalwarsu ɗan samu matsala, to akan kai su wani guri, mu a Hausa mukan ce masa turu.
Me turu kuma? Eh.
A ajiye su. To shi Ciroma an taɓa kai shi can.
To ai kuma na gan shi kamar ba shi da matsala, don ran da aka yi za a yi taron binne sarki ma shi ne ya karɓi.
Da yake ai yana da ilimin addini. Ka san ilimin addinin musulunci yakan taimaka wa mutum wajen riƙe masa ƙwaƙwalwa. Abin nasu zuwa zuwa ne. Wani lokacin idan ya zo sai ya gan shi ya tubure kamar mahaukaci sosai, wani lokaci kuma in abin ya tafi sai ka gan shi.
Rada, ai wannan magana a can ba an riga an yi ta, ai duk zargi aka dinga, kuma yanzu ai ya warke gaba ɗaya, bai da wata matsala ma kwata kwata.
Na biyu a cikinsa shine Dan Maji. Dan Majan nan wato matashi ne, kuma yana da ilimin addini, yana girmama mutane, yana da tarbiyya, yana da mu'amala mai kyau, kowa yana zaune da shi lafiya. Hasali ma idan mutum zai aikata wani abu ba daidai ba, wani sau tari shi yake kwaban mutum ko ya nuna masa cewar wannan abun ba daidai ba ne ko wannan abun daidai ne.
Shi ba mai rikici
A ba shi da rikici, baya rikici da kowa shi. Akwai girmama manya. Ai na tabbata kun yi mu'amala da shi a baya lokacin kafin mai rasuwa ya rasu.
Madaki.
Kun yi mu'amala, ya aiko shi gurinka.
Madaki.
Kuma kaga mu'amala sai yadda ta kamata.
Batan fashin madaki, ina zuwa magana Dan Maja fa, har yanzu kai kana faɗa abin da yake baka da tabbas a kansa. Ai a dawo kan magana Ciro nan dai shine dai magana.
Yaron nan a gaban mu fa aka haife shi.
To duk da haka Shi ma ai ya shi ma shi ma ya faɗa.
A gaban mu aka haife shi. Yaron nan yana da mu'amala, dukkan su yara ne, a gaban mu aka haife su. A an gama tantancewa ranka daɗe.
An gama Amma Ciro man dai shine dai.
Shi Tanimu Dariko shi daman shi ma yaro ne da yake da yar mu'amala da mutane daidai gwargwado, amma dai bai kai Dan Maja ba.
To duna ji wannan abu naku da kuka faɗa. Waziri, wannan abu duk haka kuka faɗa haka ne ya tabbata?
To Allah ya taimake mai girma Razdan. Abin da ya sa na bar suka yi ta bayani sai maka bayan da lara ka san ni a matsayina nan da aka ɗora amana ba da zaɓi. Wannan dai an zauna an tattauna an tantance. Magana ɗaya ce ɗaya wancan cire wanda ake cewa taɓa turo hakan ne. Eh, amma dai ɗan sarki ne, yana cikin wanda suka cancanci abin nan, amma kaga ɗan Majan nan naji mutane suna yabansa. Shine yanzu dai ya rage na mai girma Razdan ka zauna. Samu lokaci a natse cikin waɗannan mutane wanda ka ga ya dace sai ka zaɓa, sai ka tara, sai ka sanarwa da al'umma kamar irin su dai ɗan Majan nan. Wanda ki dai ga su nan dai.
To, na ga abin na kuma kamar ciro ma wani dishi-dishi baya fita sosai kuka da rubuta shi.
To ko sunan gogewa ne?
Gashi nan dai. Amma kuma ka san ba zan manta akwai magana mu da Ciro mai ce ina kwadayin wannan addini naku. Ya ce min ma kamar zai musulantar da ni.
Ai shi ɗan Maji shine wakilin fitar da zakka ma a garin.
To.
Gaba ɗaya ma. Ai ya fi shi sanin addinin, ba mara ilimi bane shi ma Ciro, amma dai ɗan Maji ai shine wakilin zakka ma. Ya san komai.
Yanzu duk na ji wannan abu da kuka faɗa in takara guda uku. Zan je in duba in shawara, ni ma in bincika da kaina, sannan zan zo in neme ku mu ji inda muka tsaya.
Kuɗa fa.
Na'am.
To, kaga dai mun zo gidan nan ko?
Eh.
Da abin da ka ji na faɗa. Kar ka sake kai ja in ja da ni, ko ba haka ba?
To baba.
Eh, abin da nake so da kai zan gaya masa dai duk abin da na ga dama. Za mu sauke ka a nan gidan Ciroma, daga nan zan wuce gidan ɗan Majan kai na tsare.
To amma baba ai ba zai sa ni kamar aiki kamar yadda wancan take sa ni ba.
Gwamma, Allah ya raba ku da gwamma, kun ni dai ku tsaya. Ita ma zan je mata abin arziki, ai ta yi mani.
To baba.
To in ya fito, da Allah ku gaishe shi, ku ci Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara maka lafiya.
Eh.
Na tsare, ka iya girman sarauta.
Na iya ƙwarai kuwa.
To in ya fito ɗin a yi mata.
To irin haka fa na faɗa ranar ya mare ni.
A yi jinjina sosai. Da Allah ka to ka riƙa haɗewa mana. In ya mare kama ya zo ni so nawa kai na taɓa tafiya in gaya maka na faɗa rijiyar har ne bacci. Sai da gari ya waye na fito mai a ciki. Gashi ina rayuwa.
To baba.
Kar ku je na gaya magana ba ruwan ku, mu so muke mu cimma buri, ko ba haka ba na tsare? Ko kwaɗa mun mariye ku yi shiru.
Haka ne baba.
Idan ya zage ni ma ku ci Allah taka mai da alheri, Allah taya mai.
To.
Yi ai abin da ya fi dacewa kenan.
To,
Kar ku mun shiriri ta fa madafa.
To baba ku an gama.
Eh, Madafa au to ina wannan.
Marka. Suwaye wannan kika zo min da su?
A kamar ya wannan baka gane shi ba, wannan shine ai wanda na turo shi ko na ce na zo da kai ka faɗa.
Yaran da kika nemi ki ja a jamun magana.
Eh, Madafa kenan, eh.
Wani mai kamata?
Madafa na ɗan gidan ƙanwata ne ko?
Muɗafa.
Eh.
Kuma kai ki ba da tarbiyya?
Ai na da tarbiyya.
Ƙara lafiya.
Eh, Allah.
Ƙara lafiya.
Wannan fa.
Barka da hutawa.
Eh.
Allah ya ƙara nisan kwana.
Wannan ƙanina ne wannan, autan mu ne.
Mutane ke tafiya da mutane
Autan mu ne.
Barka da hutawa sai sa ganin fitowa fa ne fa yanzu ko?
Kai Muɗafa, haka na ce muku na tsaro, wallahi zan ɗora ma a shari'a kai ka ce jinjina.
Jinjina.
Ban girma kai.
Ban girma.
To gaishe su.
Jinjina.
Ku bar ƙofar gidan nan da
Ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Ku bar ƙofar gidan nan kafin ranku ya ɓaci.
Na Muɗafa.
Na'am.
Ka ce Allah ka kai mai sarki.
Insha Allah kai ne sarki.
Ƙwarai, Madalla.
Insha Allah kai ne sarki. Ƙara lafiya.
Da rashin kunya ce.
Ƙara lafiya. In Allah ya yarda kai ne sarki.
Tafiya da masu martaba da Allah da Annabi.
Allah ya taimaki mai martaba, faɗi faɗi.
Allah ya taimaki mai martaba.
Madalla.
Madalla.
Allah ƙara ma lafiya.
Amin.
Allah ya taimaki mai martaba.
Maƙiyanka fadawanka.
Sarkin gobe insha Allah.
Allah raba ka da hatsarin kankana.
Amin.
Je ka ƙwaryar zama.
Ƙara lafiya.
Magarya mai hatsari. Tsinken kwakwa.
Gida za su koma ko ne?
Kamar kai.
Dan ba su wani abu.
Wannan tsare wallahi zan mai ashariya na tsare ne mana dariya na tsaro.
Marka da Allah menene ne ba mutunci na bane ga mutane a ƙofar gidana kuna nema ku yi min maula ko Menene?
Ba komai. Yau wato dama abin da ya faru shi ne ka mu ɗafa na.
Musiki mun san maku.
Da Allah ka to ka dakata, kai fa kace za a yi aikin na yaran nan, wallahi akwai haɗin kai. Komai ka sa su za su yi. Shi ne na kawo maka ɗaya zan
Ai da ba sai ki zo mu tattauna ba, su sai ki kawo su daga baya.
A ai yanzu ga sunan, ku je kun ga da a ba mu guri. Na tsare dan mu dafa ɗan ku je. Da kaɗai rage tsine muku.
Ga yara marasa tarbiya.
Wa'annan yara. Wallahi za su yi mana amfani. Ɗaya za ka zauna da shi da abin da kake so zai dinka maka leƙe-leƙe tun da ba a san shi a garin nan ba.
Gaskiya ne.
Aikace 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 da za mu yi duk da shi za a yi.
Gaskiya ne.
Shi kuma ɗaya.
Wanne daga ciki?
Na tsara.
Mai sufan marayun nan?
Eh, da su duk shawarar da na bayar, eh, shawarar da na bayar zan kai shi gurin ɗan maji.
Shi
Saboda ya rinka jiyo mana me yake ciki. Mu rinka gano har harkar da ake ciki.
Wallahi wani lokacin kika magana sai ki zama mai hankali, amma kika tashi shirman kuma sai ki ba daidai ba.
Wallahi, To wannan ai tunani ne da ne bacci na ce aka bata in taimake ka.
Ko tsaya, shiru shiru.
Eh.
Na zuwa maga. To kina ji na?
Ina ji.
Dama za mu je gidan sarkin yau.
To.
Zan kai ki wajen wasu.
Alhamdulillah.
Ki da itanki wannan zaman.
To.
Da zaki wancan diddigen ki karɓo mana wannan layar.
Da ku ba dai ko akwai laya ne?
A ko ba manta ne.
To.
Manta ne.
To.
Ko ba za a yi mun uzuri ba.
Madalla. Gwagwai gwagwai.
Za mu yi wannan da Yawwa.
Gwayarka.
Shi wannan mai sufa marayin na harbaɗi ko A hari.
Na tsare. Shi kake so?
Eh, ba mun shi wancan ai ya fara ja mun magana.
To shi kenan. A'a wallahi kuma wannan ɗin ya koma kirki.
Ana cewa muke da shi, ba zan iya karɓar sa wallahi.
To shi kenan, duk ɗaya ne, ba komai ba komai.
Yaran majanuni ne.
To shi kenan, haka ma yayi.
Bayan allamu in an yi sallar lisha.
To.
In na fito.
To.
Ma da ƙofar gidan gona ta.
To shi to.
Kar ki zo min gidana. Kar ki zo
To da nan je in kai na wannan ɗin kenan matsafa.
Eh, je ki kai shi maɗafa.
To yayi haka.
Ki kai shi.
Na gare.
Ba sai sun mun sallama ba, ba sai sun mun sallama ba.
Na gare. A ina za ka rinka kwana da shi?
Je in kuka raka wancan To.
Da a ba shi masauki. Shi yara.
To.
Muɗafa.
Kai na
Mu je baka da farin jini.
Babu ku gani.
Taho mu tafi.
To ba ku A ba ku ba a nan zan zauna ba.
Taho Mu je. To taho.
To ba To ba ku to.
Dala zo mu je.
Kai.
Allah ya taimake ka.
Harba sama ci kowa.
Na tsahari.
To kana da hankali ai ko?
Daidai gwargwado ranka ya daɗe.
Ka yi makaranta? Ta allo.
Mun taɓa, mun taɓa.
Izin ka nawa?
To, daɗe mun yi rabi, to kuma ka san da yake ba a zama. Mu matafiya ne, mukan yada zango nan da can. To yanzu kuma ina ƙoƙarin kaiwa izu ɗaya ne.
To, irin kuma shi su tukuran jahilai.
Na'am.
Ga tun da ba arabiyar a duniya, kyamun ma dai abin da Allah ya da abin da kuka kuma Allah ya yafe mana. Amma dai sallah dai dole ka iya ko?
Mun iya sallah ranka.
To, kenan ba ku da ilimin ba ku dinga aiki da shi ba, da abin da muka sa ku yi tafi daidai. Kai sarkin gida! Sarkin gida! Ga wani bako nan ba shi masauki.
Saratu, ina magana kina zumbura min baki, kina mai da ni kamar wata tsohuwar banza, ban san ciwon kaina ba.
Wai gagaram sani. Ya kun ba me kuma nan yanzu dan Allah jin ki fa nake. To kun ba kin fi so kina faɗa ina faɗa? Saurara ki.
To na nawa kuma? Na nawa kina faɗa? Kin gani abin da nake so in gaya miki. Kin ga mai unguwa ya zo akan maganar neman sarautar nan.
Ya kumbo, me yasa kike irin haka?
Duk abin da bai da amfani kin fi bada amanna akan shi. Ya kun bai ya zo neman sarauta ko ya zo kashe aure?
Sarauta ce ba ta da amfani?
Kashe aure dai.
Sarauta ce ba ta da amfani, Saratu. Kin ga ki dakata min, Saratu. Zancen neman auren ki ya ƙare, magana ce kawai ta neman sarauta. Mu ma muna da buƙatar sarautar nan, duk da dama usulin sarautar nan tamu ce bagwarawa. Saboda haka yanzu sarauta ta da hannunmu. Kuma dole sai kin mara min baya mun yi wani abu a kai.
To ya kun ba ai kin gane abubuwan ne fa kashi-kashi kuma suna da yawa gasan matsi. Ni wallahi wallahi ya kun bai kaina idan zaki duba kila ma ya kama da wuta saboda matsaloli sun mun yawa.
To Saratu, ba dole kanki ya kama da wuta ba, abin da ya fi wuta ma kanki zai kama da shi. Ke matsala, mijinki matsala. Kuma Saratu, kin taɓa ganin inda aka yi sarauta da hauka? Mutumin nan fa ba daidai ike ba.
Ya kuma sharri fa aka mai lafiyarsa kalau.
Wani irin sharri?
Wallahi sharri ne.
Wani irin sharri?
Dan Allah ke ma sai ki dinga yadda da maganganun mutanen banza.
Yanzu Saratu ne kike buɗe ido ki gaya wa sharri aka yi masa? Mutumin da ya zauna a gidan masu rangwamen hankali kowa ya sani, to waye ya masa wani shiritaccen ne ya mishi sharrin?
Wallahi ya kun baki murmura ce kawai da kulla kulla kin kima shi fa aka yi ba gaira ba dalili. Aka mai alluran mahaukata.
To kin taɓa ganin an kinkimi mai hankali an kai To ai haukan kenan, Saratu, kar soyayya ta rufe miki ido.
Alluran mahaukata aka mai ya kun ba dan hankali
Ni ban ga me kike so a jikin wannan mutumin ba.
Wani irin soyayya ne?
Ni ban ga abin da kike so a jikin wannan mai unguwa ya fi shi komai da komai, amma tun da yanzu an bar magana soyayya ba ita ake yi ba. Ba ita ake yi ba. Wai Saratu, me isa ki da kishin naki ne? Me isa ba ki da kishin kanki? Sarautar na fa usulin ta tamu ce. A to ai shine a garin namu.
Ya kun ba mijina ni.
Naga yana gidan taɓin hankali, masu taɓin hankalin ya sallame ki ko?
To ke ya kun Ya kun ba dakata.
Sakin ki yana gidan masu taɓin hankalin. Kuma duk ya da isa ke ki ba gurin mu kika da ba?
Ya kun ba banda abinki duk wannan tada jijiyoyin wanda kike kina cewa wani wai a nemi sarauta mu nemi sarauta ta da hannu duk maza mazan namu fa an kashe su a yaƙi fa. Kin fi kowa sanin haka. To ni zan hau sarautar koke ka ji mun fa.
To idan mai unguwar ya hau ba sarauta ta da hannun mu ba, ƙasar mu ce fa. Sai fa abin da muka ga dama muka yi.
Ya kuma mai unguwan me mai unguwa me mai unguwa mijina ne, ina ruwa na da shi.
To in ya hau ba sai ki kashe auren ba?
Allah ya sauwaƙa ni da mijina wallahi mutuka raba ba wanda ya isa ya raba mu tab ni janci mun wani zance.
To kin ga Saratu, tunda na ga tabbata taki ta kai tabbata, saboda ina zaune a gidanki shine nake faɗa kike faɗa kike nema ki gaya min magana ko, to tun wuri zan nemi gurin da zan zauna in tunda na ga zama a gidanki raini ike kawo min ko, zan koma gidan Dimbisa. In dai rayuwar aure ce da irin wannan, Saratu ki je ki mu zuba mu gani zaki dawo.
Yo to dan Allah yan annabi banda masifa wata rayuwa aure ce. Na rantse da girman Allah ita tsohon mijinta Allah kaɗai san irin masifin da ta gani, haka ta lallaba mutuwa ce ta raba su kawai saboda an gaba ka da iyaye dole dole ita sai ta raba ni da aure na. Wallahi wallahi ba zai yi ba.
Alhamdulillah Malam Ado. Ni na ɗauka faɗa bata kai ma ne.
To bata malama, ai dole kin san garin in ka zo mutum ya zo sabon gari sai ya shiga ya dudduba ya zaga gari. Na je ran gadi ne.
To amma kuma sai ka ba mu ai sai ka mana bayani ka ce zaka dan daɗe ko? Hankalin mutum ya tashi fa.
Ka gane wani abu dan haru. Akwai karatun da har yanzu baka sani ba. In dai ka zo sabon gari to kar ka sake wai ka tsaya wai ka ce wai lallai duk inda zaka duk sai ka zagaya ko ina ka shiga
ka zo yanzu da ka zo ka tarar an kame mu mun zama bayi fa ya kenan.
Eh? A kame ku zama bayi? A nan garin din?
Amma Malam Ado idan za ka tafi zaga garin nan sai mu tafi tare gaba ɗayan mu. Ka bar mu anan mu muna nan muna jiran gawar shanu?
Eh to kewa kuma kin ce wani abu.
To kai banda abin ka Malam Ado ka ce ka tafi wani rangadi kai da ba sarki ba, ai sarakuna ne za ake rangadi su dan zage talakawansu.
Kai yanzu kana cire bakin ciki ke matan haru? Kana cire min rai ne da ni da nake sa ran zan yi sarauta ba za ka ce A dan haru ba ma irin Dama dai malama ce ta faɗi haka da sai in ce wani abu, amma ni da na tafi ba zan ce rangadi ba.
Ka bari sai ka zama sarki tukunna. haka. Kuma yasa kun ce
Malam Ado, yanzu dai wannan cece kucen naku ya ishe ni haka. Tunda dai Allah ya riga ya kawo mu. Yanzu dan haru kana nufin wannan katafaren gidan da Ciroma ne?
To kin tambaye ni ga wanda ya riga mu zuwa, ai ya kamata ki tambaya.
To yo ai ni nan da kike gani ba na to me amfanin in fita in zazzagaya?
Yo kai dan haru ai sunan naka ne ya riga ya shiga baki na san an shawo gwarmaya tare.
Ga rashin riƙe shi sosai zan iya zama.
Ni na ne bai shiga bakin ki ba kenan. Wato ni na ne bai shiga.
Haba dan haru, haba dan haru.
Dan harin kike ƙara ce mun?
An kuma.
A ɗan harin kike ƙara ce
Wai na ce an kuma masa
To ai ka san abin da rai yake, abin da yake cikin zuciya, ai shi ake furtawa.
Kai kamar ya ai na san abin da take Faɗa su wani farin jini, ai saboda tsabar nauyin bashin ka ne ka kasa biyan ta, shi yasa duk sanda za ta yi magana sai su bakin ka yazo.
Farin jini ne.
Ba haka bane, malama?
A'a Malam Ado, a'a ba Malam Ado, ba wa a'a ba. Fulani guda.
Eh.
Haba Malam Ado.
Ta wuce haka.
To To so yake kici abin da ya faɗa gaskiya ne kenan.
Haba. A'a Malam Ado, haba. Ka daina faɗar haka mana, ya kake jamun rai, ina ta ganin mun ɓata lokaci, mun ɓata lokaci, ba mu zo gurin nan ba. Haba. Ai ka san fulanin nan dai, ai muna nan a tafi insha Allah.
Wai ke abin da ma baki sani ba fa. Ni fa tun da muka shigo garin nan muke ta walagegeduwa, mu shiga nan mu fita nan, har yanzu fa ba mu haɗu da bawan Allah nan ba fa.
Za mu haɗu da shi. Ka kwantar da hankalinka mana. Ka kwantar da hankalinka.
To kai yanzu kake wani magana walage geduwa. Kai ashe baka ma tabbatar da gidan ba ma. Ka kwaso mu ka zo ka juye ma a ƙofar gidan mutane.
Haba haba dan Haru. Na tabbatar, ai sai da na tabbatar da nan ne gidan nasu, sannan na dawo ku na zo na same ku, yanzu za a shiga. Na to kai ɗan Haru, abin mamakin ma da ban gaya ba. Da fa na zo nan yaron na samu fa ba a bar sai da na rubuta holama na bayar aka shiga, sannan aka ba da izinin da za a zo, sannan je na gayyato ku.
A'a Malam Ado, ashe har yanzu ba a ɗan ilimin akwai rabuwa.
A ake shugaba fa ki kiyaye. Na'am.
A cikin holama ya rubuta ya fasa auren malama dai ko.
To kai kuma abin da ke ranka kenan.
Kuma
Na gaya maka Malam Ado, ɗan Haru me wanke wanke zan bashi.
A to ya to shi da yake nuna yana raji kuma yake biya mai baya?
Halinsa ya bayyana.
Yake nuna yana raji kina biya mai baya kuma?
Ka bari kai dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alaikum salam.
Yawa kan yawa ya saƙon ka fito?
To Ku ne bakin?
barka. Eh, ƙwarai da aniya.
To masha
Mu ne sauran da muka zo daga baya ai.
To mai girma Ciroma ya yi min bayanin zuwan ku, kuma ya ce ita wannan ɗin ya faɗi yadda za a yi da ita. Kuma ina ganin abin da ya ce za ku ɗan jira daga nan cikin zaure kenan ba?
Ka ce ita a shiga da ita ciki.
Ku kuma za ku tsaya A nan soro ba?
biyo bayan ku. Eh, mu tsaya a soro.
Kwarai kuwa.
Malam Ado.
Ke da ki dakata.
Ya ce ita mu shiga da ita ciki, ku kuma sai ku ɗaya a nan zaure ba?
Zaure dai.
Eh, zaure.
A to a da ko dai baka jiyo daidai bane ba.
Na ji abin da ya faɗa. Ita ɗin akwai wata ganawa za a yi ta musamman da ita daga baya, kuma sai ku shiga.
To kai Malam Ado matsa mun wuce mana.
Eh, ba su wuce?
Ka matsa mun wuce.
To wuce
Kana wuce mu tafi.
Kina tarawar da shi ko?
Mu je.
To ana sa dai ba.
Malama.
Dan wanke wanke. To a jira mu sai mun gama.
Ana sa ba shiga kenan ba.
Ikon Allah.
To ai kuma kuna iya shigowa, amma ku fa daga zauren za ku tsaya.
Ai ba da zai dai fito mu gana ko.
Mun gode.
Masha Allah.
To bismillah.
Da kike malama.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Ya rahiman zame mini garkuwa, tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa, alihi da sahabu da yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce ji.